Fa shugaban rundunar sojoji na Najeriya ya gargaɗi masu fitowa zanga-zanga da cewa idan suka ci gaba da yin barna fa su ma za su shigo wannan lamari. Sannan a cikin bidiyon ya kira da gidan jaridu kuma 'yan media da su daina posting ɗin masu zanga-zanga. Ko idan aka ci gaba da posting, wani mataki zai ɗauka? Ku biyo ni ku sha labari. Furucin nashi ya biyo bayan yadda wasu masu zanga-zanga suka kama 'yan sanda suna duka, suka raraka su da gudu, kamar da idanuwan ku ke gaya muku a saman nan. A ƙarshe dai, kamar da gani, 'yan sandan tserewa suka yi kafa mai na ci ban baki ba. Na farko dai, rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta ci nasarar kama mutane 192 wanda ake zargi da harigido a NCC Kano. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da aka kwato a wajen su ne. Ina kyautata a cikin su fa akwai best barawo ɗinmu. Aka tsaya ba fa, sarkin musulmai da kuma shugaban CAN, wato ƙungiyar Kristoci na Najeriya fa, sun buƙaci da a kawo ƙarshen wannan zanga-zanga a Najeriya. Muka leƙa jihar Yobe kuwa, masu zanga-zanga sun yi kone-kone a Red Cross, wanda hakan ya sa gwamnatin jihar Yobe ta sa kafiyu a wasu local government guda uku a cikin Yobe. Wannan kafiyu ɗin ya haɗa da Potiskum, Gashuwa da kuma 'Yan. A jihar Lagos kuwa an fito zanga-zangar rana biyu, kuma an ƙara maimaita abin da aka maimaita a Jos a jiya. Kamar ke gani, musulmai suna sallah, ga kuma kristoci sun zagaye su suna kallon su. A Abuja kuwa yau ma jami'an tsaro sun watsa wa masu zanga-zanga tear gas kamar da kuke gani da idanuwanku. Sannan kuma a ƙarshe mataimakin shugaban ƙasa shi ma Kashim Shettima ya buƙaci da a daina wannan zanga-zangar. Amma babban abin tambaya a nan, shin za ku daina post na abubuwan da suka shafi zanga-zanga a social media ko me ra'ayinku? Mu haɗe a comment section. Allah samu dace.